Yi haƙuri da Allah. Na ce yaushe ya kamata a bamu lokaci mu je Abujan nan mu yi godiya.
Ai kawo da ba sai kun je ba, in wani abu ne da sai ku faɗa mu gaya masa.
A'a. Ba sai na je ba? To kai asuwa. Na ce kai asuwa. Dan Allah ke kiɗin da raba zumunci.
Haba kai a hankali mana.
Na ƙin yi a hankali. Kamar ni ɗan juma irin sala sala godiya da na tanada har akwai wani wanda zai je ya kai fiye da wanda zan kai.
Bayan faruwar waɗannan abubuwan, na tsinci kaina cikin ruɗani da kokwanto akan wane ne mai nasara. Shin da gaske mai nasara so na yake? Ko kuma zai aure ni ne saboda na ci jarabawar? Na cancanta da in zama matarsa? Ko kuma zai zauna da ni ne saboda jarabawar da na ci?
Da gaske ne za ku ban miliyan 250 kamar yadda uwanka ya faɗi jiya?
Jamila zai iya kaiwa naira miliyan 300.
Wa ya faɗi muku bana cin jarabawan da aka min da kuɗi?
Mutane da yawa ba sa iya cin irin wannan jarabawar, Jamila.
Amma ta yaya zan yarda cewa ba mai nasara ba ne sake wani sabon shirin daban a kaina?
Idan ba a yi sa'a ba, shirinmu zai wargaje.
A kan me?
Yarinyar nan ta fara kawo matsala.
Ni fa tun farko ban so mu mu'amala da yarinyar nan ba, Iliya. Idan ta canza ra'ayinta ta fallasa mu, to wallahi mun kaɗi. In ba sa'a akai ba, shekara 100 100 za a yanke mana hukunci a gidan maza.
Yallaɓai, so muke matarka ta koma gida ta zauna, ta huta, tunda brother ɗinka yana nan.
Babu inda za ta je.
To ai it's necessary ne.
Kai da Allah tsaya rana. Kar ka gaya magana mana. Ba fa nan asibitin naku shi kaɗai ne asibiti a duniya ba. Akwai asibitoci da yawa da zan iya zuwa. Duk duniyar nan babu inda ba zan iya zuwa asibiti ba. Kai, beside, I'm now feeling okay. Kawai ku sallame ni kawai in tafi.
A'a, ba za a yi haka ba ranka daɗe. Just try to calm down.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka, amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta.
Ina masu fama da matsalar cutar HIV?
Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba. Sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.